أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure, cewa yaya za mu yi mu gina iyali su zama sun tafi daidai da karantarwar Alkur'ani, su zama sun tafi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, su zama sun tafi daidai da karantarwa immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana, maudu'in mu shine al-mahru wa ahammiyatuhu. Muna magana akan ayoyi wanda suke magana akan muhimmancin sadaki. Mun kawo tun daga aya ta farko har zuwa ta bakwai. Muna ci gaba da magana akan aya ta bakwai. Aya dai kar a manta ita ce: Bismillahir rahmanir rahim. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an tajurani thamaniya hijaj, fa in atmamta asharan fa min indik, wa ma uridu an ashukka alayk, satajiduni insha Allah min as-salihin. Wannan ita ce ayar da muke magana a kanta, wanda muka ce ta ƙunshi wasu al'amura guda biyar. Mun ambaci al'amura guda biyu, yau za mu ambaci al'amari na uku. Tambayar ma'anan shine: kaifa yumkin ja'alul khidmati lil abi maharan lil bint, fa hal al mar'atu bada'a tuba'u fi maqabil al khidma? Ta yaya zai yiwu a sanya yin hidima, wato baba ya sanya hidima ya zama sadaki na yarsa? Shin ita mace wata kaya ne na siyarwa wanda ake siyarwa a matsayin hidima, wato a hidima a ba da ita? Shine tambayar mu a yau. Aljawab, jawabinmu shine: la shakka anna Shu'aiban alayhi salatu wassalam kana yahriz rida ibnatahu ala mithli hadha al-mahr. Ba shakka, ba kwankwanto cewa lallai Annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam lallai ya kiyaye yadda yarsa akan irin wannan sadaki din, wato sadaki na yin aiki muƙabilin a baka ya. Ya kiyaye cewa ya fahimci shi ta yadda da haka, ba ta da matsala da haka, kafin ya yadda ya ce ma Annabi Musa ya mishi hidima na shekara 8, sai ya zama shi ne sadakin auren mai da yarsa. Waladaihi wikalatu min ala hadha al, domin shi uban, wato Shu'aib, yana da wikala akan yarshi akan wannan kulla aure, dole sai ya nemi mene? Shawararta akan haka. Wannan shine dalili na ɗaya. Wa bi ta'birin akhar, a wani ta'birin kuma, annal malik al asli lima fi dhimmati Musa alayhi salatu wasalam, wanda yake mamallaki na asali akan abin da ke kan wuyan Annabi Musa ne yin aikin shekara 8, hiya zawjatu, shine matarsa. Domin mene? Nafa'an wannan aiki din ba zai koma zuwa ga babanta ba ne, zai koma zuwa ga yan ne, domin an yi aikin ne saboda mene? Annabi Musa ya zama mata gurin yar Annabi Shu'aibu. Don haka wannan yana faruwa ne ya zama an yi hidima ya zama shine sadaki na ya, ya zama mene? Da yaddar ya, wato ita diyar ta yadda da haka cewa muƙabil ɗin sadakinta ga mijinta shine aiki akan kaza. Ina fatan an gane. Wannan shine ijaba akan al'amari na huɗu. A gaba insha Allah za mu kawo al'amari na ƙarshe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.